لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا ɗaya ga watan Jumada al'akhira, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda daidai da 4 ga watan 1 shekara 2021, inda muke gabatar da karatu daga wannan masallaci na ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, cikin littafin takaitaccen tarihin rayuwar Shehu, shafi na 84 nan za a duba cikin wannan wato shi littafi ɗin, shafi na 84. Da haka wanda suke riƙe da littafi a hannunsu, idan an duba shafi na 84, a wannan shine majalisi na 17 kamar yadda muka yi magana, 18. Malam ya kawo dalilan farko cewa Allah Maɗaukakin sarki cikin tsarinsa ya zaɓi manzanni a cikin mutane da kuma manzanni cikin mala'iku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Manzanni daga cikin mala'iku don su ɗauko saƙo daga gurinsa su kawo wa mutanen. Shi yasa da aka tashi sai aka ɗauki aminu guda biyu. Muna da aminu na sama, shine mala'ika Jibrilu. Sannan muna da aminu na ƙasa, shine Annabi Muhammad. Sai Allah ya turo aminun sama sai ya kawo mu aminun ƙasa. Shi yasa manzon Allah sai mu ji yana cewa ala ta'amanuni, yanda ba za ku amince min ba bayan wa ana aminun man fis sama'i, ni ne amintaccen wanda ke saman sama. To wannan shine tsarin da Allah yi. To in Allah ya ga dama wani lokaci haƙƙi ne kawai ya faɗa mana ya ce wane ya aika masa saƙo, ba dole sai ya faɗa mana hanyar da ya aika mai saƙo ba. In kuma ya ga dama sai ya faɗa. Da haka za mu ga haka kawai in ya ga dama sai ce inna arsalna nuhan ila, ko inna auhayna nuhan ila. Haka za mu ji yana cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin, mun maka wahayi kamar yadda muka wa annabi Nuhu wahayi. Wannan shine tsarin da Allah madaukakin sarki yi. To sai malam ya ce wa kadhalika, haka nan ittiba'us sunnati, bin sunna, yajibu, ya wajaba ne, bil kitabi, da littafin Allah subhanahu wata'ala. Alqur'ani shine yake wajabta mana cewa dole ne sai mun bi karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala ta'ala, Allah ya ce mana wa ma atakumur rasulu, duk abin da annabi ya zo muku da shi daga gurin Allah, fa khuzuhu, to ku karɓe shi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hana ku, fantahu, to ku hana ku bar shi. Zamu iya fahimtar wannan idan muka koma cikin kitabut tafsir, inda al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi da kuma wannan aya a ƙarƙashi. Lokacin da al-Imam al-Bukhari ya buɗe wannan ya kawo shi cikin kitabut tafsir, Abdullahi dan Mas'ud sai yake cewa Allah ya tsinewa macen da take sana'ar ƙarin gashi, da wacce ta je aka ƙara mata, da mai wushirya, da wacce ta je aka yi mata wushiryar. Sai wata mata ana ce mata Ummu Yaqub sai ta zo gaban Abdullahi dan Mas'ud ta tsaya, ta ce masa ita ta haddace Qur'ani daga bango zuwa bango, amma abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa ya ce Allah ya tsine wa mai kaza, ita bata gani ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce mata baki karanta da kyau ba ne, da kin karanta da kin gani. Ya ce mata awalam tasma'i, baki ji Allah madaukakin sarki ya ce wa ma atakumar rasulu ba? Sai ya ce mata to mu muna fahimtar cewa duk abin da annabi ya faɗa daga bakinsa to ɗauka muke yi daga wajen Allah subhanahu wata'ala ne. Haka shi yasa lokacin da ya faɗa sai muka ce Allah ne, idan mun tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ba zai yi abu ba sai idan Allah Maɗaukakin sarki ne ya ce masa yi. To ayoyi a cikin Ƙur'ani da suke nuna cewa wajibi ne abu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ayoyin suna da yawa ƙwaran gasken gaske, ba za su ƙirgu ba. Da haka Annabi shi kaɗai ne cikin mutanen duniya Allah ya ɗauke shi ya ajiye shi a manzilar da ice wanda shi ya bi shi shi ya bi. Ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Haka wanda ibi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to Allah subhanahu wa ta'ala ibi. Sai ya ce wa man tawalla, wanda kuma ijuya ba, to fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka dama ka zamanto dan tsaro a kansu ba. To satin da ya wuce sai muka ce kowane mutum da kaga al'umma tana son shi, zaka ga bai wuce dalilai yana da nagarta ɗaya, biyu, uku, ko yana da gaskiya. Duk tururuwar da kaga an ta yi akan shugaban ƙasa kafin a zaɓe shi, duk wannan ƙaunar da aka nuna masa, mai dalilin ƙaunar? Saboda yana da gaskiya, ba shi ba ne? To in ya ma za ka kwatanta gaskiyarsa da ta Annabi Muhammad? Kaga ko kusa tazaran ya fi ƙarfin sama da ƙasa. To duk wanda kaga mutane a ɗabi'ance Allah ya mau wata nagarta, ko ba musulmi ba ne, sai kaga mutane na ƙaunar shi saboda wannan nagartar. To da gaskiya, da amana, da haƙuri, da sanin ya kamata, da iya magana, da ilimi, da duk wata nagarta da kasancewa ɗan adam da ya haɗu da ɗan adam mai irin wannan zai ji a ɗabi'ance yana ƙaunarsa. Babu wani mutum da za ka iya kamanta nashi wajen kamalar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi yasa Allah saboda ya san zubin da yawa Annabi bawo shi ya shi yasa muke cewa ƴan bid'an nan isar Annabi a gurin Allah ta fi ƙarfin Allah ya tallata Annabi ya ce a so shi, saboda wanda bai isa ba shi ake cewa a so shi, amma wanda ya isa ya fi ƙarfin a tsaya a so shi. Shi yasa Allah sai bai yawaita ayoyi a Ƙur'ani ba na cewa a so Annabi, saboda wallahi ba yadda za a yi kana ɗan adam ko baka yadda da addinin Annabi ba, in za ku haɗu da shi ku yi mu'amala, dole sai ka ji mutumin nan zuciya ya kamata a ce tana ƙaunarsa. Duka ƙaryata Annabi da suka yi ta ai ƙarfin hali ne ai, amma kafin ya taso ya da'awar cewa shi annabi ne, ai sun yadda cewa yana da gaskiya da amana, kuma su taɓa kama shi da kowane irin abu mara kyau ba. To sai Allah ya yi ta cewa abu annabi, sai bai ce a so annabi ba. Dan yanzu biyayyar ta hukunta cewa waye ke san annabin, waye dan da aure san annabin. Aya ta farko Allah ya ce mana qul atiullaha war rasul, sai ya ce fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Kuma kafin ya faɗi wannan sai da ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allaha, in dai da gaske mutanen duniya suke suna san Allah, to Allah ya ce a faɗa masa ƙarya suke, shi ma Allah bai yadda suna san shi ba. Ga ɗan saƙo nan ya turo, fattabi'uni, sai kun bi ni Annabi Muhammad. A lokacin ne yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sai ya ce to qul ati'u Allah war rasul, kace ku bi Allah ku bi manzon Allah, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Sannan aya ta biyu Allah ya ƙara maimaitawa cewa wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Ku bi Allah ku bi manzon Allah, lalle in kuka bi Allah kuka bi manzon Allah tabbas Allah zai muku rahama. Sannan aya ta uku Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, sai ce ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sannan aya ta gaba Allah ya ƙara maimaitawa a suratul ma'ida ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wahdaru wa in tawallaw fa in fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Yace ku bi Allah sannan ku bi manzon Allah sannan ku yi taka ɗanɗan. Idan kuka juya baya to ku sani ba wani abin da Allah ya ɗorawa annabi irin ya isar da saƙo. Sannan Allah ya ƙara maimaitawa a suratul anfali Yace yas'alunaka anil anfali, sai ya ce qulil anfalu lillahi war rasul, sai ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, sai ya ce wa atiullaha wa rasulahu. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, in kuntum mu'minin, in dai kuna da imani. Sannan ya ƙara maimaitawa a cikin suratul Anfal din, ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Sannan ya ƙara maimaitawa a cikin suratul Anfal din, ya ce wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Wannan duk Allah yana maimaitawa cewa abi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A suratul Nur ya ce qul atiullaha wa atiur rasul fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila. Kace ku bi Allah, ku bi manzon Allah. In suka juya baya, mu akwai abin da aka ɗora mana na cewa idan annabi ya kawo sako daga gurin Allah dole mu karɓa. Wa alaihi ma fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltu. Shi Allah ya ɗora masa ya isar da saƙon, mu kuma an ɗora mana in ya faɗa mu karɓa. Sai ya ce wa in tuti'uhu, in manzon Allah shi kuke bi to zai shiryar da ku hanyar da za ta kai ku zuwa ga Allah lami lafiya. Wa ma alar rasul illa balagul mubin. Sannan cikin suratul Nur din ya ƙara maimaita ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamuna. Allah madaukakin sarki ya ƙara maimaita. To duka waɗannan dalilai ne da suke tabbatar maka da abin da ake ainihin wato faɗa. Sannan ya faɗa a cikin suratu Muhammad ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kada rashin bin Allah da annabi ya kawo lalacewar aikin ku. Sannan ya faɗa ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat, sai ya ce fa id lam taf'alu wa taba Allahu alaykum fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malu. Sannan ya faɗa a Suratut Taghabun ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa ati'u Allah war rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina balagul mubin. Sannan ya faɗa har wayo a cikin Suratut Taghabun din sai ya ce fattaqullaha mastata'tu wasma'u wa ati'u wa anfiqu. Dan haka ku ji ku saurara, an san wa za a jin wa za a saurara, shine Annabi Muhammad. To wa'annan su ne dalilai a Qur'ani da Allah ya ta cewa abu annabi. Duk wanda yanzu yake da mata guda biyu, ɗaya ko ba ta maimaita masa cewa tana son shi, amma ta yi ƙoƙari duk abin da ya ce mata ta yi tana yi, in ya ce ta bari za ta bari. Ɗaya kuma za ta ce tana son shi, amma fa in gari yawa in ya ce a gabas ta ce yamma ta yi, in ya ce a yamma ta ce gabas ta yi. Sai kuma ta ce duk cikin nan duk wanda matarsa ta yi wannan mu'amala kuma ta ce wallahi tana mugun tsananin sansa, tana ƙaunarsa, ya san renin hankali ne fa. To irin wannan san fa ƴan bid'a suke wa Annabi Muhammad ba. Kaga mutum masha Allah ya ce yana son annabi, amma annabi ya ce a gabas ya yamma, annabi ya ce a yamma shi a gabas. In ka kalli rayuwarsa kwata-kwata babu ma'auni da sikeli wajen koyi da Annabi Muhammad. Kai bal ma hasali abin da ya tabbata daga annabin shi suke yaƙa. Na ba da misali a Nijar da na ji, na ce yanzu yau sunnan ɗage wando kaɗai sabita ce a littattafan 'yan ɗariƙu da littattafan 'yan shi'a. Akwai duk ka je ka duba tafsirin shi'a, na nuna tafsirin Al-Burhan fi tafsirin Qur'an da kuma hatta tafsirin Shehu Ibrahim Yasfiriya da tafsir. Sunna ce sabita cewa haka annabi ke saka har a littattafan 'yan shi'a. Amma dukkan wa'annan ku kalle su ku gani, wa ke ɗabbaka wannan sunna? Take kowa take wannan su yake a ciki. Kuma yana cikin abin da za su yi maka izgili da shi cewa ka ɗage wannan ka. Yana cikin abin da Shehu Usmanu Allah ya ji kansa yayi tasiri ga ƴan uwansa Fulani kenan lokacin da ya karantar da sunna. Akwai sunna guda biyu da an ɗauki tsawon lokaci bata mutu ba cikinsu saboda tasirin karantarwar Shehu Usmanu. Akwai sunnar ɗage wando da sunnar ajiye gemu, sannan da kuma sunnar riƙe makami. Shi yasa an ba yanzu da wuya kaga Bafulatani yana tafiya babu sanda ko wani abu, sannan da kuma yawo da ruwa ko buta ko wani abu haka. Da haka ga dauya wannan duk yana daga cikin tasirin karantawar Shehu da ya a cikinsu.
Amma daga baya an zo an bar al'amura sun lalace. Ga yadda abin ya zo, aka samu wasu matsiyata wanda kwanan nan naga an fitar da wani abu da sunan maguzawa an turo mu. Ana so a nuna cewa da Bahaushe musulmi da Bahaushe Kirista ba maguji duk ya kamata a haɗu. Wai ana so a nuna cewa shi Fulatanin mutum asali shine fitinanne. Waye fitinan nan? Wai Shehu Usmanu. Wai ana zaune lafiya Shehu Usmanu kawai zai afkawa mutane da yaƙi ya ce ba su da addini. Yanzu wannan shine abin da ake tallata. Kuma ƙarya kuke, in dai muna da rai sai dai mun bar duniya ku, kuma sai mun dasa waɗanda ba yadda za a yi mu bari abin da Shehu Usmanu ina addini mu bari ya lalace. Iya itiqadin mu, Shehu Usmanu ba kabilancin Fulani zo ya kafa ba, addini yayi. Yawa, shi yasa daga lokacin sa ne, saboda alaƙar abin da Shehu Usmanu ina addini, aka samu negotiating na maganan Hausa Fulani. Ko kuwa yanzu akwai waɗanda da yawan su Fulani ne asali, amma yaran na Fulatancin ya ɓace, ba su da wani yaren sai Hausa. Kuma asali suna da jibinci da Fulani. Wasu ma kuma a ɓangaren Fulanin an samu haka, wani Bahaushen ne saboda alaƙa ta auratayya ta shiga, daga baya yarensa na Hausa ya ɓace, bai wani yaren sai Fulatancin. Duk an samu haka. Saboda haka masu ƙoƙarin sai sun yi faɗa da wannan abin na maganan Hausa Fulani, cewa yanzu suna so sai sun raba, to su sani cewa wannan abin fa faɗa da addini ne wanda Shehu Usmanu izo ya karantar da su. Ba ma goyon bayan abin da su suka yi mara kyau, kuma su ma an yi amfani da jahilcinsu ne aka zo aka kakkafa abin da aka kakkafa na ɓanna, wanda shine abin da yake sananne, kowa ya san haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wanda na yi bayani a wasu munasabobi da dama a cikin waɗannan 'yan kwanaki. Su ma ɗin da kaga suna wannan wahala, billahi lazi yanda ka san leburori ne, ka zo kaga ana gini mai hawa 10, 20, kaga lebura yana ɗaukan concrete ya ruga da gudu ya kai sama. Da Allah, da wanda yake dakon concrete ɗin ya kai sama da injiniyan da ke zuwa ya supervising ɗin aikin, waye asalin mai cin kuɗin? Mai ɗaukar kankaren ya kai sama ko wanda ke kula da ginin, wanda ke sa kankaren? To su wayannan fa da ka gani da makaman fa, ka gani, to akwai supervisor ɗin da su suke kula da aikin da suke. Su wahala kawai suke ɗauka, abin da suke ci suke sha, wallahi la yusminu wala yughni min ju, bai taka kara karya abin da ake yi kenan. Shi yasa masakin abin da suke yi bashi da kyau, ba daɗi, amma dai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To da haka za mu ga cewa wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Shi yasa za mu ga Suratul Nuri a wannan ayar da muka kawo kafin nan, sai da Allah ta'ala ya isharar abin da ya shafi haka ɗin, wajen ya kawo doguwar magana cewa akwai waɗanda za su ce maka sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma lokacin da za a zo a ce musu to ga wani kuma hukunci ya tabbata daga Allah ko annabi, to daga nan ne fa za a fara abin da ake ce masa tsallan baɗa tsalle ko. Sai da Allah ya faɗa ya ce laqad anzalna ayatin mubayyinatin, mun saukar muku da ayoyi bayyanannu, wa anna wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Sai ya ce wa yaquluna, akwai wanda za su dinga ce maka amanna billahi wa bir rasuli, mu mun yi imani da manzon Allah, mun yi imani da Allah, wa ata'ana, sannan kuma mu mun wa annabi biyayya. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika. Sannan wani abu ya taso aka ce musu ku zo ga hukuncin annabi, sai kaga wani ɓangare kuma sun juya baya, sun kuma kiyarda da hukuncin annabin bayan sun ce suna bin annabi. Allah sai ya ce wa ma ulaika bil mu'minina. To wa'annan gaskiyar magana, wannan maganan imanin da'awa kawai suke, ba su imani da annabi imani na gaske ba. Shi yasa Allah sai yake cewa wa yaquluna amanna, wato wa idza du'u ila Allah, in an kira su zuwa ga hukuncin Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'riduna, sai ga wani ɓangare yana kai da kai. Allah sai ya ce wa in yakul lahumul haqq, amma idan su suke da gaskiya akan abu, suna ganin nassi kaza zai taimake su, Allah sai ya ce ya atu ilaihi mus'inina. To da gaugawa kan za su zo lokacin. Su ma za su fara janyo maka hadisan, ai annabi ya ce kaza. Amma lokacin da suke ganin wani abin bai musu ba, ina. Allah sai ya ce to a fi qulubihim mardun, a zuciyarsu akwai rashin lafiya ne ɗaya. Amir tabu ko kwanto ne ya same su. Am yakhafuna, ko suna jin tsoron an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, Allah da manzon Allah za su zalunce su ne in an kawo hukunci gurin su. Sai Allah ya ce bal ulaika humuz zalimuna, a'a, wa'annan mutanen azzalimai ne kawai. Shi yasa sai ya ce to inna ma kana qaulul mu'minina, in dai mutum yana da imani, idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na, da an ce Allah da Annabi sun yi kira, kawai mutum ya ce sami'na wa ata'ana. To a lokacin nan Allah sai ya ce wa ulaika humul muflihuna, wa'annan su ne masu samun babban rabo. Allah ka sa muna cikin su. Sai ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, Allah ya maimaita wanda ibi Allah ibi manzan Allah, wa yakhsha Allah, idi tsoron Allah, wa yattaqihi, sannan ya kiyaye dokar Allah, sai ya ce fa ulaika humul faizuna. To da ya gama wannan ayan ne sai ya ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yukhrujan. Allah sai ya ce qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sannan sai ya kawo waccan ayar da muka kawo dazu, ta qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu. In dai kuka bi annabi za ku shiru. Duk wanda ka kama a duniya ka ce ya kai ka aljanna, billahi alladhi la ilaha illa huwa, shi ma bai san hanyar ba. Wanda isan hanyar kadai kuma dole a jira in shiga gaba a biyo bayansa, ba a isa ai kafaɗa da kafaɗa da shi ba a jera, sai dai a jira ya shiga gaba. In ya shiga gaba kowa zai biyo bayansa. Shine babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad. Allah ka ji kan Alfazazi da yake ta huwal khayyurud da'i, shi annabi shine zababbe, sannan adda'i mai kira ila khairi millati, zuwa ga addinin da yafi kowane addini. Sai yake cewa karimun jalilun, annabi mai karamci ne mai girma ne. Yace ba abun mamaki ba ne, saboda ai ya fito ne min kiramin wajillatin, daga iyaye masu karamci masu girma, nan annabi ya fito. Sai ya ce hawal wajaha, annabi ya tattaro daraja, hawal fakhara min wajahaini hubbin wa kullatin, ya tattaro daraja ta fuska guda biyu, shi Khalilullahi ne sannan kuma shi habibullahi ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine naka dalilan suna da yawa, irin su wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu, bai yiwa ga namiji mai ansa sunan imani ko mace, idan Allah da manzon Allah suka zartar da wani hukunci suka ce ga abin da suke so a yi, wani shi kuma ya zo ya ce a'a shi yana da zaɓin yi ko bari, bai taɓa yiwa. Da haka ya ce duk wanda ya saba Allah da manzon Allah to wannan kuma a fili su. Da haka ‘yan Kala Kato, ‘yan tatsi ne, don bai kamata a dinga ce musu ‘yan ƙur'ani ne ba, sunansu na yanka. Idan da larabci za ka kira ka ce musu munkirus sunna, masu inkarin sunna annabi. ‘Yan Kala Kato, ‘yan tatsi ne, shi ne sunansa na yanka, ‘yan tatsi ne. Yawwa, a cire ƙalaƙatan ku, to ‘yan tatsi ne ko munkirus sunna. Wani ya zo ya ce za a bauta wa Allah da ƙur'ani kaɗai a ajiye kan rainin hankali ne ba. Ya ma duk wanda ya zo maka da wannan maganan ya rena ka ne. Shi yasa wani da muka kwaɗa mata tambaya, muka ce Allah ya faɗa a matsalar gado ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu haddil unsayayn. Idan mace mutum ya mutu ɗaya ya bari, sannan ya bar namiji ɗaya, babu iskali, ya bar 300,000, sai ya ɗauki 200,000 a ba namijin, macen a bata 100,000, shine liddakar misal haddul unsayayn. Sai muka ce masa to yanzu idan mutum ya mutu ya bar ɗa namiji ɗaya, sai ya bar wani wanda ake ce masa unsa mushkilun, shi ba namiji ba shi ba mace ba, muna son nassin da ya ce ga abin da za a bashi. Da ya gabe da amsar da ƙur'ani sai ce ƙarya ne, duk duniya ba wani mutum shi ba namiji ba mace ba. Ya ta kawo ayowa ma khalaqa dhakara wal unsa, wa min kulli shay'in khalaqana min zawjayn.
Gani na ce to khilaful waqi ne, dole sai dai ka je ka nemo amsa. Dan in ka ce babu kuma ka ce Qur'ani ne ce duk duniya ba wani mutum shi ba namiji ba ba mace ba, da kuma mutane waƙi yana nuna musu akwai. A satin da aka yi wannan sai ga BBC ta je ta yi fira da wani, ta ɗauko gashi a surar sa haka a tsaye namiji, amma ya ce yana da gaba irin na namiji da mace, sannan yana da nono kuma yana yin al'ada. Ya za a yi? Kwarai ina nan da bidiyon ba. Fuskarsa ne kawai ba su haska ba saboda yanayi. Ina ganin ko fuskar tasa ma kamar sun haska ba, sun ɗan ja layi haka, ka gane? To su ba da amsa. Har yanzu duk duniya ba ɗan ba ɗan tatsinan da zai ce yana da wannan amsan in dai da Ƙur'ani. To rainin hankali ne. To irin wayannan amsoshin suna nan wanda ba za su iya baka amsa. Kuma sai mutum yanzu wancan masallacin na randa ba wancan can shi wancan ogan, ka gani? Ai ka san Bahaushe ya ce zamani goma sarki goma. Yawa, ai yanzu zamani ne na social media ko? Kuma ai ya san akwai platform ɗin da yanzu ana tattauna, duniya tana saurare. Wallahi in ya shigo sai ya gane kuren shi yanzu. Don akwai abubuwan da nashi na ji hatta wajen ta'arifin hadisi da ya zo a wancan lokacin ya danne wuyan wasu malamai, in yanzu ne sai ya gane kuren shi wallahi. Cewa wai an ce ma usnida, wai abin da aka jingina. Abin mamaki ya kasa gane cewa akwai kuma ta'arifi na masadar anin nabi. Sannan shi fi'ili wani lokaci ana gina shi mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu, domin a girmama wanda maganar ta fito daga gurinsa. Cewa ma usnida abin da aka jingina ba ana nuna cewa an jingina wa annabi bai faɗa ba, an gina shi mabniun lil ma'lum ne ko lil majhul ne dan a nuna cewa abin yana da girma. Kamar da zaka uslubin Qur'ani ne da yawa, sai Allah ya ce wa annabi qul inni umirtu, kace an umarce ni. Waye umarci annabi? Ai an san wanda ya bashi umarnin, amma saboda girman wanda ya ba da umarnin sai ba a ce ga a faɗe shi ba. Duk hukuncin azumi ya gini ne akan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, an wajabta. Ai an san wanda ya wajabta mana ko, amma saboda girman wanda ya wajabta din sai ba a faɗe shi ba. To akwai agaradu guda wajen 7 zuwa 8 a lugar larabci da ke sa a gina fi'ili akan jahala, akwai su. To wancan ya ci da buguzun a wancan lokacin. Yawa, hatta li'irabin da yake takaman a wancan duniyar ya sani. Na ji wasu li'irabin shi nasa da yayi, na gane cewa la akwai kuskure a cikin li'irabin, amma sai ran da ya fito yanzu a saha tukunne yanzu ta duniyar yanzu zai gane sarki goma zamani goma wallahi. A ƙyale shi a kogon shi ko? To shi kenan, tunda yana kogon shi shi kadai bari mu ƙyale shi. To amma fa saboda renin hankali fa ya zo ya ce bai yarda da hadisan annabi ba, amma yanzu nan da za ka je wuciya da sallar isha'i sai ka ji an kwaɗa kiran sallah, an zo sallah sai ka ji an ce a daidaita sahu, sai a tashi kama. Wani ɗan wace mahaukaciya ne bai san cewa babu kiran sallar nan a Ƙur'ani ba? Yanzu ka je ka datse shi ka ce ga mukullin aljanna, amma kai kawai kana so ne a buɗo Ƙur'ani. Wannan kiran sallar da aka yi a nuna maka inda yake cikin Ƙur'ani da ta da iƙaman za a nuna maka. Shi yasa da aka samu wasu mabiya Ƙur'ani zalla ɗin suka ce shi ma ƙarya yake, mabiyan hadisai ne, dabara kawai kyau. Wani a cikin sa ya zo zai wasa da hankali na, wai bin littattafan nan shi ya raba kan mutane. Ta to ku da kuka ce kuna bin Ƙur'ani zalla ɗin, inda wannan ne ke haɗa kan mutane ta kuka saɓani. A cikinsu akwai wanda yana da abubuwan Ƙur'ani zalla bai da sallar la'asar ba. Ya yarda cewa sallar azhar sai asuba sai kuma magariba sai isha. Ya kafa hujja da faɗin Allah wa aqimus salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layl. Akwai ya kuma ya ce bai ma yadda da mala'iku ba. Din da kaga an kira mala'ika a Qur'ani to Allah shine mala'ika. Yana nan kuma dan Qur'ani zalla ne. Ka gani? A cikin sa akwai wanda in ya zo sallah sai ya gaji. Ja'ilul mala'ikatu rusulan uli ajnihatin masna. Ka ji renin wawa shine sallah asuba. Wa sulasa ita ce magariba, wa ruba ita ce azhar da la'asar da isha'i.
To koya za a yi da yazidu fil khalqi ma yasha, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Uhu na fulfuli kenan ko? Ka gani? Saboda haka wannan shine ba zai taɓa yiwuwa ba a addini a ce wai a aji sunnar annabi, wai a bautawa Allah da Qur'ani kada. Wannan renin hankali ne, rena wayan mutane ne. Allah ya sa mu dace. A wa bi sunnati, ta hanyar sunna, qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa, da sunnar khalifofi min ba'di, bayana, addu alaiha bin nawajis, ku kama ta ku riƙe da fiƙoƙinku. Fiƙa shine riƙe abu da haƙoranka ta nan dama da hagu. Duk lokacin da ka sa abu ka riƙe shi da kyau ta irin wannan haƙoranka nan, to karɓan abu ba abu ba ne mai sauƙi. To haka annabi yake so mu kama sunnar sama riƙe, musamman yanzu lokacin da duniya take cike da ruɗu da kuma saɓani. Sannan kuma wanda shine malam zai zo ya magana a gaba ta gaba, shine sai al-ijma'u, abin da zai zo wa bil ijma'i lin aqidi lin iqadihi ala zalika, saboda kunnunsa akan wannan. Shi yasa Ibn al-Qayyim lokacin da ya zo yake raddi akan waɗanda suke takaddimin hankali akan nassi. Mu ahli sunna asali nassi shine asali, ba hankali ba. Hankali taimaka maka yake wajen fahimtar abin da Allah ke aiko annabawa da shi. Shi yasa ga hujja qati'a ita ce aiko manzanni, ba hankali ba. Da hankali ita ce hujja qati'a, hujja yankakkiya, da duk wanda Allah ya ba hankali ko bai ji labarin kowane annabi ba, aka je lahira inda yana da hankali sai Allah ya mai azaba. Amma Allah ya tashi sai ce wa ma kunna mu'addibina hatta na ba'asa rasula. Ba za mu taɓa aiko muwa wata al'umma azaba ba sai mun aiko mata da manzo. Annabi ya faɗa hadisin Abu Hurairah a Muslim, ya ce la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, ba wanda zai ji labarin aiko ne cikin wannan al'ummar, ba Yahudi ko Kirista, thumma yamutu yawma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bi, sannan ya mutu ranar da zai mutu bai imani da abin da Allah ya aiko ni ba, sai ya kasance daga cikin ƴan wuta gobe alƙiyama. To har yanzu an yadda cewa a wannan doron duniyar, duk yadda kake ganin ta ci gaba da kayan isar da saƙo, akwai mutanen da har yanzu ba su da labarin kowane irin saƙo, saboda sun yi nisa da mutane, ba su da alaƙa da kowa. To shine nake faɗa ma wani jiya muna magana, na ce a to yanzu wanda ma riski aiko annabin a yanzu amma da bai ji ba, na ce wa ma kunna mu'azzibina za ta yi aiki a kan shi ko ba za ta yi ba? Ya ce za ta yi. Na ce to ai muna da ƙiyasul aula, in wanda ma riski saƙon saboda bai ji ba, wa ma kunna mu'azzibina za ta yi aiki a kansa, to ya kuma wanda bai ma riski saƙon ko bai ji ba? Ai shine min babu aula, ai shine min babu aula ya ji. Saboda haka gaskiyar magana, waɗanda suke ƙoƙarin su mayar da matsalar iyayen ma'aiki ta zaman tonan ne wajen dabdalar su, to dole su ba hankali. Matsala ce da bana son kutsa mata saboda na riga na tattauna ta wajen awa 4. Duk wanda ke so ya koma ya ji mai duk abin da ka ji a can, to shine fahimta ta kuma shine ra'ayina, kuma ba wanda ya sai sauke ni daga kai. Wannan shine. Duk wanda yake da shekara 60 yanzu a duniya, a duniyar Najeriya yake yin sunna yanzu, na rantse da Allah mafi yawanci 90 cikin 100 ko 80 iyayensu 'yan bida'a ne. Amma ban taɓa jin wani malami da ya zo ya kafa kyamara ba a social media ya faɗi hukuncin babansa da mamarsa, ya ce ‘yan wuta ne saboda sun mutu suna bida'a, shi ya gane sunna bayan sun mutu. Ka taɓa ji? Ko hadisan kullu bid'atin dalala kullu dalalatin finnar ba sa aiki akan iyayenka? Suna yi. To ta yaya aka yi wa'annan hadisan baka ɗora su akan iyayenka ba, amma ka zo ka ɗauki wa'annan hadisan, mutum kuma ya ta dabdala har ya mayar da matsalar iyayen ma'aiki kai ka ce wani mutum gama garin mutane. In karatu ne ibiyo da kai kan matsala, sai ka faɗa abin da malamai suka faɗa ka wuce. In karatu bai biyo da kai kan matsala ba, in za a shekarar 1000 baka buƙatar ka tattauna ta. Shikenan. Sannan duk wani mai karatu ya san cewa akwai matsalar da ta shafi ɗaliban karatu, akwai matsalar da ta shafi gama garin mutane. Matsalar da gama garin mutane ba su da alaƙa da ta, kakka zo ka shagaltar da mutane ne ta. Wannan matsalar Malam Bakar Goma har ya bar duniya bai taɓa tattauna ta ba. Suna so su ce masu wannan fahimtar Sun fi Malam Abubakar Gumi kishin sunna da addini ne daga wani abu yana da muhimmanci a aƙida da ya kamata a tattauna shi, amma malam hanyar bar duniya ya tattauna matsala? Ko dan saboda malam ya ga babu maslaha ne ya tattauna matsalar? Ai ya karantar da Sahih Muslim, ai ya zo ya tattauna mutane wannan matsalar. So saboda haka wannan shine. Duk kuma wanda ya ce ba haka ba, in ka ce babanka ba dan bid'a ba ne, kakan wanda ya haifi babanka dan bid'a ne wallahi. Yawa, Allah ya sa mu dace. Kan shiga cikin wani abu, bari mu ci gaba da karatu. To shine al-Imam Ibn al-Qayyim yake faɗa, yake cewa fa ala uqulikum al-afai fa innahum adaytumul ma'qula wal manqula wa talabtum amran muhalan wa huwa idrakul huda la tatba'una rasula wa za'amtum anna al-uqula kafilatun bil haqqi ayna al-aqlu kana kafila. Sayati wa huwa alladhi yaqdi fa yanqud hukmahu. Sayati aqlun tarawna kilayhima ma'lula wa tarahu yajzimu bil qada'i wa ba'da dha yulqa ladayhi batilan ma'qula. Sayati la yastaqillu al-aqlu duna hidayatin bil wahyi ta'silan wala tafsila. Sayati qad tarfi duna an-nur laysa bimudrikin hatta yarahu bukratan wa asila. Fa idha adh-dhalamu talatamat amwajuhu wa tamita bil ibsar kunta muhila. Sai ya ce wa idan nubuwati lam yanalka diya'uha fal aqlu la yahdika qattu sabila. Idan hasken annabi da ya zo da shi daga wajen Allah bai ishe ka ba, to ba yadda za a yi hankali ya ishe ka. Yace nurun nubuwati mislu nuri shamsi lil ayni al basirati fattakhidhu dalila. Sai ya ce turuqul huda masduratun illa ala man amma hadha al wahyi wat tanzila. Yace fa idza adalta an tariqi ta'ammudan fa'alam bi annaka ma aradta wusula. Sai ce ya ɗaliban darkal huda bil aqli dunan naqli lan talqa li zaka dalila. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa. To wannan kenan, mun faɗi dalilan bin Alqur'ani, dalilan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma wujubu ittiba'il ijma', wajibcin bin ijma'i. Malam ya ce wa kadhalika ittiba'ul ijma'i yajibu bil kitabi. Shi ma maganan ijma'i ya tabbata ne da littafi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda isabawa manzo, sai aka kawo shi da alif da lam. Min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kun ga ku lura, ko ka sabawa annabi to zaka samu matsala ne lokacin da shari'a ta bayyana gare ka. Kwarai, ku duba za ku ga sai Allah ya ce bayan shari'a ta bayyana, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabi wani tafarki wanda ba na mu'mine ba. Allah sai ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma za mu kona shi da wutar jahannama, wa sa'at masira. Wallahi yayi muni a ce jahannama ita ce makomar mutum, Allah ya tsare mu. To menene dalilin Shehu Usman dan Fodio da ya kafa hujja da wannan ayar? A cikin wannan ayar za mu ga Allah ya ambaci annabi, sannan sai ambaci mu'mini. Yace wanda ya saba wa manzon Allah sannan ya bi tafarkin da ba na mu'mini ba. A suratu Yusuf ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sannan a suratul An'ami ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. To Allah shi yake da hanya farko tukunna da yake zabarwa bayi ya ce ga abin da yake so a bi. To sai ya ce ga hanyar sana. Wanda ya fara zama akan hanyar kafin kowa ya zauna shine Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce kul, ka ce masa hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, ina kiran mutane zuwa ga Allah. To da ya kira zuwa ga Allah, wanda suka fara zama a hanyar su ne sahabban Annabi Muhammad. Shi yasa wani gurin Allah ya ce sun ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, sai muka yi imani. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In kun yi imani irin yadda sahabban annabi suka yi imani, to kun samu shiriya. Amma idan kuka juya baya, to nan kuma an riga an samu matsala. To su suka fara zama kan hanya kafin kowa ya zauna. Sannan mun sha maimaitawa ba so ɗaya ma, imanin sahabbai shine tabbas. Duk wata al'umma da ka sani idan ba sahabbai ba ne, to imaninta sai dai kyakkyawan zato.
Amma babu tabbas. Da haka suna zaune gaban Annabi, ya faɗi ɓangaren muhajir, ya faɗi ɓangaren ansar, ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Sannan i faɗa ya ce wa alamu anna fikum rasulullahi la yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sune ij'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyyata hamiyyata al-jahiliyya فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها. Sune suka cancance ta, sune ma'abuta ita ma kalmar taqwa din. Shi yasa duk wata ka'ida ta ilimin hadisi da wani zai zo ya kafa, naji wani, to wallahu alam, jahili zan ce mai ne, shi da bakin rawani yana cewa wai an ce wai an rajulin, sai kasa gane cewa idan an ce an rajulin daga wani mutum, inda cikin sahabbai ne aka kawo shi mubham, baya cutarwa. Dan Qur'ani ma yana irin wannan uslubin, yace minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. To kawo shi a rijalun din ai la yadurru, bai cutarwa. Aka ce to ai bai ba yadda za a yi a ce rijalun ba a san ko suwaye ba. Ai ya kamata dole sai an san ko su suwaye kafin ka karɓa, bai yiwa. To wannan shine dalilin abin da suka haɗu a kan shi suka yi ijma'i. Wa bis sunnati, ta hanyar sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace la tashtami'u ummati ala dalalati, al'ummata ba za ta taba haɗuwa akan bata ba. Laka alaikum bis sawadil a'zam, ina muku umarni da ku riƙe jama'a mafi girma. Mun fara kal jama'a, wanda ya rabu da jama'a shibran gwargwadon ta kafa qadar kal arif rifqatal islam min urqihi, ya cire igiyar musulunci daga wuyansa. To wa hadhihi al adillatu thalatha, wa'annan dalilan guda uku, min al kitabi was sunnati wal ijma', alqur'ani da sunna da ijma'i, hiya umdatu shaykhina. Malam yace sune madogaran shehun malamin Usman bin Fudi fi kulli hukumin shar'i, a cikin dukkan kowane hukunci na shari'a, kama kana alaihi salafuna salih rahimahumullahu. Fa ashara ila zalika bi qawlihi, sai nuni zuwa ga wannan da maganarsa. Wannan maganar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi kwatankwacin irin ta cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 20 shafi na 164. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa fadinul muslimina, addinin musulmi gaba ɗaya, sai ya ce mabniyun ala tiba'i kitabillahi wa sunnati nabiyhi, ya ginu ne akan bin littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Sai ya ce wa mattafaqat alaihi al-ummatu, da abinda al'umma ta ittifaqi akan su. Sai ya ce fa hadhihi thalathatu, wa'annan nau'in guda uku, wa hiya usulun ma'suma, sune usul ɗin da Allah ya tsare babu kuskure a ciki. An fahimta ai? Qur'ani da sunna da me da ijma'i. Sai ya ce amma wa ma tanaza'at fihi al-ummatu, abinda malamai suka yi ja'in ja a kansa, sai ya ce rudduhu ila Allah war rasuli, to amma yadda abin zuwa ga littafin Allah da sunnar ba. Sai ya ce wa laysa li ahadi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce babu wani mutum da ya isa an yunassiba lil ummati shakhsan, ka zo ka ɗauko wani mutum ka kafa mana, yad'u ila tariqatihi, ka kira ka ce wa hanyar mutumin dole sai an bi ta, wa yuwali wa yuwadi alaiha ghayra nabi sallallahu alaihi wasallam, ka gina gaba da soyayya akan ta. Duk duniya baka isa ba ka ɗauko wani mutum ka kafa mana shi ka ce sai an ba hanyarsa, ka gina ƙiyayya da soyayya akan ta in ba manzon Allah ba, shi kaɗai ne. Sai yake cewa wala yunassiba lahum kalaman, ko ba za ka zo ka kafa mana wani zance ma yuwali alaihi wa yu'adi ghaira kalamillahi wa rasulihi, ka gina ƙiyayya da soyayya akan sa in ba maganar Allah da manzon Allah ba. Sai ya ce wa mastama alaihi al'ummatu, da abinda al'umma ta haɗu akan shi. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa bal hada min fi'l ahli al-bid'ah, wannan asali yana cikin aikin yan bid'a ne, alladhina yunassibuna lahum shakhsan, wanda za su kafa wani mutum au kalamun ko su ɗauko wani zance, yufarriquna bihi bainal ummati, su raba al'umma, yuwaluna bihi ala zalika al-kalam, su gina soyayya akan wannan zancen, aw tilkan nasabiyya, Ko wannan nisba zuwa ga wannan mutum, wa yu'aduna, su gina kiyayya akan shi. Sai ya ce wal khawarij, su khawarij, inna ma ta'awwalu ayatun min alqur'ani ala ma taqaduhu, sun ɗauki wasu ayoyin qur'ani ne suka fassara su gwargwadon yadda suka kudirce, wa ja'alu man khalafa zalika kafiran, kuma suka ce duk wanda ya saba masa arni ne. Suka ɗauko ayoyin qur'ani suka fassara, kuma suka ce duk wanda ya saba masa arni, li itiqadihim annahu khalafa alqur'an, saboda itiqadin su ya saba mu qur'ani. Sai ya ce fa man ibtada aqawlan ko aqwalan, duk wanda ya kirkiro wani zancen da laysa lahu laha aslun fil qur'ani, wa ja'ala man khalafaha kafiran, zancen da bai da asali a littafin Allah, kuma ka kirkiro shi, kuma ka sa ka'ida ka ce wanda isabawa zancen kafiri ne, ya ce kana ka wato kana qawluhu sharran min qawlil khawarij, to magana ka ta ma mata khawarijin hatsari. Sai ya ce wa yajibu an yi ulama anna al umur al ma'luma min dinillahi, ya kamata ka sani al'amura na addini, la budda an yakuna al jawabu amma yu'ariduha jawaban qat'iyyan la shubhata alayhi. Ibn Taymiyya ya faɗi wannan cikin Majmu'ul Fatawa nashi. To kaka zo ka kawo wani mutum ka zo ka dora mana shi, ka gina kiyayya da soyayya akan sa in ba annabi ba ko maganan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai ya ce wa idza tahaqqaqta, idan ka tabbatar da wujubu ittiba'il kitabi was sunna, cewa wajibi ne abu alqur'ani da sunna, wal ijma' da kuma ijma'i bima zakarnahu, da abin da muka ambatan maka, fattabi'iha, to kabita, wazin, ka auna a amalaka, aikin ka, biha, da wa'annan ma'aunin guda uku. Wasalil alimina, ka tambayi wa'anda suke masana ne, biha, da ita, fi kulli amalin dini, cikin kowane aiki na addini, arattahu, wanda kai nufin yin sa, hal huwa sunnatun fataf'alahu, shin wannan aikin sunna ne ka aikata shi, aw bid'atun, ko bid'a ne, fatatrukahu, ka ƙyale shi. Walamma altafata, yayin da Shehu Usmanu ko ya walamma altafata ila alladhina ya'khuduna bil furu' wa yatrukuna al usula wa yata'arraduna li kulli man khalafa madhhabahum aw ara'a shuyukhihim, faqala, yayin da iwaiga zuwa ga waɗanda ya'khuduna bil furu' suke riko da furu', wa yatrukuna al usul, su bar usul, wa yata'arraduna li kulli man khalafa madhhabahu, sannan su fito na fito ga duk wanda ya sabawa mazhabarsu, aw ara'a shuyukhihim, ko ra'ayin malaman su. Fa qala, sai ya ce, wa qala Ibn al-Hindi rahimahullah, ya ce la tata'arrad li kulli man hakama fi mas'alatin min masail al-furu, kada kai hukunci ko kada ka bujuro ga duk wanda ya saba maka cikin mas'ala daga cikin mas'aloli na furu, illa idza alimta, sai ka san cewa anna hukmuhu mukhalifun lil qur'ani aw sunnah. Ya samu Allah ya taimake mu, ba mu cika bata mu kanmu lokaci ba kan matsalar da muka san tafi wuce. A'a, ba abin da ya dame mu. In kaga inda dagiyan mu take, to an shigo babin aqida ne. Nan ne kan ba za mu bari ba. Yawa, mun tsaya mu ne yan bakin bodan addini, ba za mu bari a shigo da abin da bai ciki ba. Sannan duk wanda ya shigo da wani abu ciki sai ya yi waje da kayansa wallahi. Yawa, to wannan shine. Saboda shi yasa kullum muke cewa matsala idan manyan malamai suka shiga ciki, wane i faɗa, wane i faɗa, to in kai ka zo ya kamata kai ladabi gurin magana, ka faɗi abin da ka fahimta ta fuskar dalilanka. Amma wasu manyan malaman nan fa, su Maliku, su Shafi, su waye, wani ya ƙara rayuwarsa wajen yi wa addini hidima, sai ga kawai wani ƙaramin yaro ya miƙe yana ta magana yana cewa waye Maliku. Kaga wannan ai rashin mutunci ne ko wannan rashin tarbiyya ne. Maliku ya fi ƙarfin wani yaro ya miƙe yanzu ya ce waye Maliku. Ka gani? Ko babanka aka miƙe aka ce waye babanka, ai zaka ga an rena ma hankali yayo. Ka gani? Ka gani? Maliku yana cikin ɗabaka na almutashaddiduna a ilimin hadisi, wanda suke da tsanantawar da hadisin ma da ya tabbata suna iya cewa bai tabbata ba dan ka a jingina annabi ƙarya. Akan wannan ne Ibnu Taymiyya ya rubuta Raf'ul Malam, cewa duk wani malami da ka sani a duniya babba wanda kaga ya khalafa wa hadisin annabi, ya ce ba da gangan ba ne, ya ce akwai dalili, in ma hadisin ya zo masa ta hanyar da bai inganta ba, kuma kaga yana da uzuri, ko hadisin ya zo masa ta kaza ko dalili kaza, sai da ya kawo dalilai guda uku ya kawo. So shi yasa ya kawo ya rubuta Raf'ul Malam, ɗauki zargi daga shugabannin al'umma. So matsala ce Aka riga aka yi saɓani tsakanin waɗannan manyan malaman. Shi yasa ɗaya daga cikin littattafan da zai taimaka wa ɗalibai musamman a nan ƙasar mu, karanta littafin shi Abdullahi Gwandu, al-usul wal furu, alfiyarsa da ya rubuta a usulul fiqh. Sai kaga matsala guda Maliku ya ce kaza akan ta, Shafi'i ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, kuma wallahi kowa yana da dalilin da ya dogara da shi, ba dalili ba ne na son zuciya. To tunda ba dalili ba ne na son zuciya suke dogara da shi, malamai ne masu tsoron Allah cikin abin da ya bayyana gare mu. In wani ya faɗi maganar da akai a fahimtar ka ta saba wa zahirin nasi, in ka zo ka faɗi dalilanka, kai ladabi na magana ka wuce, ba sai ka faɗi maganganun banza ba. Wannan shine kiran da muke. To shine sai yake cewa wa in lam ta'lam zalika, in baka san wannan mato, fala ta ta'arrad, kada ka bujiro, li hukmihi, ga hukuncinsa. Wa in alimta anna hukmuhu mukhalifun lil mudawwana, ko da ka san cewa hukuncinsa ya saba wa mudawwana wa gairaha da waninta. Intaha, ya zo ƙarshe. Maliku ya fita, sai ya ce wa hadhihi hiya alqawaid allati bana imamuna Maliku rahimahullah mazhabahu alaiha. Wannan ita ce ka'idar da Maliku igina mazhabarsa akan da mun faɗa a darasin da ya gabata. Na kawo usul wanda mazhabar Malikiya ta gino akan sa guda 16, wanda duk ɗalibin da yake so ya ba mazhabar Malikiya muhimmanci to yi ƙoƙari ya san usul ɗin ma da mazhabar Malikiya ta gino akan shi. Na faɗe su guda 16 a nan. To shine sai ya ce wa min aqwalihi, yana daga cikin maganganunsa al-mashhura wacce ta shahara, fi zalika, cikin wannan, ce wanda ya kullu wahidin yu'khadhu anhu wa yuraddu, kowa a cikin ana iya ɗaukan maganarsa a ajiye masa. Sai ce illa sahiba hadal qabr, sai fa ma'abucin wannan kabarin, ya'ani annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ashara bi yadihi ila rawdati sharifa, sai Maliku inuna kabarin Annabi Muhammad, sai yana kuma karantarwa a Madina, sai ya ce kowane mutum ana iya ɗaukar maganarsa a ajiye, amma banda mai wannan kabarin, shi kaɗai ne. To yanzu kai sai ka kwatanta mutumin da har ibar duniya saboda girmama Annabi bai yawo a Madina da takalmi. Aka ce me yasa? Ya ce yana jin kunyar ƙasar da Annabi ke kwance a cikin ta dinga takata da takalmi. Wannan mutumin zai zo ya saɓawa sunnar Annabi da gangan? To wannan shine matsayinmu. Malamai ne sun yi ƙoƙari, sun ba addini gudunmawa lokacin da addini yake buƙatar a ba su gudunmawa. Shi yasa wasu daga cikin yara da suke tasowa yanzu, matsalarsu karatun fiƙihun ne ba sa son su ƙwarai, sai mutum ya zage malaman kawai, ko saboda sun ɗauki karatu mai sauƙi suna ta yi. Yaro ya ɗan karanta 'yan kuteba da 'yan ƙananan rasa'il, ya ɗan islamiyya mai kyau da 'yan ibtida'iyya, shi yana ɗan iya gaggane wasu abubuwa, kuma ya sa ma kansa riga ta malanta, ya ƙi yadda ya je gaban malamai ya zauna ya karatu. Kai Malam Usman ka sani, yanzu Dau'ul Musalli kawai da Sha Abdullahi Gwandu in rubuta waƙi a matsalan sallah sahau, na rantse da Allah mutum yana iya zama farfesa, idan ba zauna ya koyi littafin wala ba zai iya karantar da shi. To sun kasa gane cewa karatun aji daban, karatun kuma gaban malamai daban. Wayannan littattafan na fiqh ba malamin da zai koya maka su aji. In ma za koya maka su aji, to ya tsumbura za a yi, a ɗan tsakura nan, a ɗan tsakura nan. Haka ne, haka ne. To da yawa ba sa son karatun littattafan fiqh ne. Yawa kowa yana so ya gaggawa ya zama Shekul Islam a immatul anam. Saboda haka bai san ya haƙuri ya fara daga kaza ya tafi mai kaza, ya tafi kaza, ya tafi kaza, ya tafi kaza, har sai ya tafi kaza. Kuma wallahi in ɗalibi iki haƙuri ya tsaya yi karatun waɗannan littattafan, matsaloli da dama za su kuɓuce masa a babin fiƙihu da fatawa. Akwai matsalar da in zai tattauna ta to sai a hankali. Gaba ɗaya ma Shekul Islam bin Taimiyya ya yi rubuta littafi akan sunan littafin falal fifikon da mazhabar Imam Maliku take da shi akan ragowar mazahibi. Kuma kaga yana da mazhaba, shi mazhabar Hanbaliya yake bi, amma ya zo ya rubuta kuma ya ta kawo dalilai. Ya ce daga cikin dalilan, ya ce saboda garin Madina, Al-Imam Maliku yana cikin malaman da Allah ya masa tawfiki a wancan lokacin, kaso 100 na malamai ba ka iya malanta sai ka fita ka bar garinku.
Yana cikin waɗanda ba su wuce 5% ba da Allah ya masu tawfiki, ba su fita neman karatu wani guri ba kuma suka zama malamai. Kafin ya zauna ya fara fatawa, sai da malamai 70 a wancan lokacin suka cancantar mai ya cancanta a gidan ilimi ya karantar. Wani za ga ko malamin shi ma bai san san da ya fara karanta ba. Ko ganin aka yi ya bullo, aka rasa sanin ta ina ya bullo. So saboda haka dan Allah mu zamanto muna da ladabi a babin irin waɗannan abubuwan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za a ji asbabul hijrati, dalilin da yasa Shehu Usmanu hijira da dalilin da yasa ya fara jihadi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.